To alhamdulillah jama'a, kowa ya tuba dan wuya ba lada. Trump da ya canza shawararsa a daidai lokacin da ya ce zai kai manya-manyan har-hare a daren yau ɗin nan, kuma zai ƙwace gurare da dama a cikin Jamhuriyar Musulunci kamar yadda ya a Venezuela. To fa ya fitar da wani sabon sanarwa inda ya ce ya dakatar da wannan sabon sanarwa, ya dakatar da wannan har-haren zai yi. A faɗarsa fa cewa wai Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci a zo a zauna a teburin sulhu, za ta miƙa wuya ta ba da duk wani abin da ƙasar Amerika take so ta ba da. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa ba wata tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amerika. Asali ma tattaunawar da ake yin ta a baya ta riga ta dakatar da shi, babu. Kuma maganar tattaunawa akan bakin ruwan Hormuz, ta ce nan ma ta rufe shi yanzu ga baki ɗaya, an rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya. Sannan duk wata tattaunawa da ake akan makamashin nukiliya, nan ma ta ruguje shi. Kawai abin da take buƙata, idan Trump ya isa ya kawo mata hari, su gwabza kawai. Idan yana da ƙarfi ya ci nasara, in kuma bai da ƙarfi ya ja tsummo karansa, ya ci gaba da mutane ƙarya. Ƙarya yake. Ya suka ce ba wani tattaunawa da suka yi, babu wani tattaunawa ta nisa ko ta kusa ko ta waya da babu. Kawai suna jiran saƙon Trump ne, sannan su ma su ga saƙonsu. Suka ce ai kun jarraba jiya kun yi nasara, sai yau ne za ku yi nasara? Inda ya fito ya tabbatar da, inda suka fito suka tabbatar da cewa ƙarya ne. To dai a yanzu haka Trump ya zama makaryaci. Idan ya ga alamun cewa babu nasara, nan take zai fito da bala'in ƙarya na ƙoƙarin yadda zai ya janye. Kuma sannan ɗan tattaunawan da ake buƙatar a yi shi ma ya riga ya rushe shi. Iran da ta ce makamanta da missile ɗinta a shirye suke, duk lokacin da aka mata hari za ta mai da hari ne, kuma za ta kai hari ne. Sannan kuma duk wata tattaunawa ta riga ta rushe shi, yanzu sun dawo mina jadid. Saboda haka a ci gaba da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To yau kuma hukumomin ƙasar Iran sun fito sun yi jawabi inda suke cewa game da hare-haren da ƙasar Amurka ta kai a cikin ƙasar Iran, su kuma suka fito suka ce dole ne sai sun ɗauki mataki, sannan kuma dole ne sai sun mayar da martani akan wannan aika-aikan da ƙasar Amurka ta aika a cikin ƙasar Iran, kamar yadda aka rubuta. L'Iran a annoncé qu'il réévaluerait le processus de négociation avec les États-Unis à la lumière des récents développements. Téhéran affirme que ses forces armées répondront avec toutes les puissances à toute agression et souligne qu'il poursuivra la voie diplomatique, tout en se réservant le droit de recourir à la force militaire chaque fois que la sécurité nationale l'exigera. Su dai hukumomin ƙasar Iran suka ce suna bin hanyar diplomasiya, amma kuma idan ƙasarsu an kai mata hari, su ma za su mai da martani ta fannin yaƙi kenan. Wato jama'a, kowa ya san cewa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila su ne ba sa son zaman lafiya. Tunda ko ba sa son zaman lafiya, ƙasar Iran za ta nuna mishi menene ake cema tashin hankali. Allah Ubangiji ya kama mu ƙasar Iran. Allah ya daga addinin Musulunci a sama. Ku ga mu ra'ayin ku comment section. Allah ya samu dace. Wato 'yan Niger, game da wannan sabuwar magana da ta taso ta wani ɗan daudun da aka kama a cikin ƙasar mu ta Niger, musamman a cikin babban birnin mu na Niamey, wanda hukumomi masu bincike suka kama yana saye da jigda a ƙugunsa kamar 'ya mace. Yau kuma mun ga cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da kanshi ya fito ya rattaba hannu bisa kan cewa duk wani ɗan daudun da aka kama a hukunta shi daidan gwargwado kamar yadda ya kamata a hukunta ɗan daudu. Mu duka mun san cewa ɗan daudu babban masifa ne a cikin ƙasa, duka mu mun sani. Amma kuma wannan al'amarin an ɗauko shi da zafi, saboda wallahi 'yan daudu dole ne, dole sai kun dawo a cikin jinsinku na maza, ko kuma ku fice daga cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda wallahi cikin ƙasar mu ta Nijar idan kun ce za ku yi iskancin ku, to za ku fuskanci babban masifa. Na rantsi da Allah, ku yi gudu ku bar Nijar ku je wata ƙasa, amma Nijar babu wurin ɗan daudu ko kuma wurin wata 'yar lashe-lashe, wato 'yan lesbian, ko ma za a dawo a kanku, saboda mun san cewa a cikin ƙasar mu ta Nijar akwai su 'yan lesbian, akwai su da su da 'yan daudu, rayuwarsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Insha Allah ku za a bi diddigin ku, a kama ku, a hukunta ku daidai gwargwadon da irin laifin da kuka aikata. Shugaban ƙasa da kanshi ya rattaba hannu akan cewa a hukunta ku, ai ko za ku ga hukunci.